'Yan tawayen Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na ci gaba da take haƙƙin ɗan adam a wuraren da suka kama. Manyan jami'an diflomasiyar ƙasashen Amurka da Rasha sun gana kan tattaunawar magance yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine. An jirkita taron ƙasashen Larabawa kan yankin zirin Gaza na Falasɗinu. 'Yan tawayen ƙungiyar M23 ko 'yan Bentuwa da ke samun goyon bayan ƙasar Rwanda sun kashe ƙananan yara a garin Bukavu na gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A wannan Talata Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi kan halin da aka shiga a yankin inda lamuran cin zarafin ɗan adam suka ta'azzara. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da labarin kisan yaran waɗanda ake zargin suna ɗauke da makamai da 'yan tawayen suka yi a garin Bukavu. Yanzu haka garin Bukavu da kuma Goma na gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na hannun mayaƙan 'yan tawayen na M23 da ke samun goyon bayan ƙasar Rwanda, waɗanda suke ci gaba da ƙarfafa ikonsu a wuraren da suka ƙwace daga hannun dakarun gwamnati, kuma ana zargin su da take haƙƙin ɗan adam. Manyan jami'an diflomasiya na ƙasashen Amurka da Rasha sun gana a wannan Talata a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya a matakin farko na tattaunawa domin kawo ƙarshen kutsen da Rasha ta ƙaddamar kan ƙasar Ukraine. An yi ganawar tsakanin Marco Rubio, sakataren harkokin wajen Amurka, da kuma Sergei Lavrov, ministan harkokin wajen Rasha. Tawagar ƙasashen biyu da kuma ta kumshi manyan jami'ai na ɓangarorin ƙasashen. Sai dai akwai damuwa daga ƙasashen Turai waɗanda ba sa cikin waɗanda aka gayyata a wajen taron da ma ƙasar Ukraine. Yayin da ake wannan ganawar, rahotanni daga birnin Moscow na ƙasar Rasha sun bayyana cewa shugaban ƙasar Vladimir Putin ya ce a shirye yake ya tattauna kai tsaye da shugaba Vladimir Putin na Ukraine da shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine domin warware yaƙin da ke faruwa tsakanin ƙasashen biyu. Ministar harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock ta jaddada matsayin da shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya ɗauka na bayyana cewa ya yi wuri muhawarar tura dakarun kiyaye zaman lafiya a ƙasar Ukraine. Ita dai Baerbock ta bayyana haka lokacin hira da wata tashar talabijin ta Jamus. Ƙasashen Turai sun fara tattaunawar bayan shugaba Donald Trump na Amurka ya yi gaban kansa wajen fara batun tsagaita wuta tsakanin Ukraine da Rasha. Sannan wasu manyan jami'an gwamnatin Amurka sun ce babu sojojin Amurka da za a tura cikin shirin tabbatar da aiki da yarjejeniyar tsagaita wutar. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar ƙasashen Larabawa ta bayyana jinkirta taro kan yankin zirin Gaza na Falasɗinu da aka tsara a makon gobe har sai zuwa ranar 4 ga watan gobe na Maris. Ƙasar Masar mai masaukin baƙi ta bayyana haka cikin wata sanarwa da ta fitar a wannan Talata. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Masar ta ce ƙasashen Larabawa mambobin ƙungiyar sun amince da wannan sabon lokaci da aka tsara, kuma an jinkirta tun farko saboda samun tabbatar da shirye-shirye da kuma jigilar mutane waɗanda za su je wajen taron. Ita dai ƙungiyar ƙasashen Larabawa ta kira taron a wani martani kan shirin shugaba Donald Trump na Amurka na karɓa iko da yankin zirin Gaza na Falasɗinu tare da mayar da mazauna yankin zuwa ƙasashen Jordan da Masar, inda Amurka za ta sake gina yankin. Wannan na zuwa lokacin da Isra'ila take shirye-shiryen tattaunawa kan zagaye na gaba na shirin tsagaita wuta a yankin na zirin Gaza tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. Kimanin mutane 20 aka tabbatar sun halaka a arewacin ƙasar Mali lokacin da aka buɗe wuta kan motar fasinja, kuma haka na zuwa lokacin da sojojin gwamnati suka bayyana artabu da 'yan ta'adda a wannan yankin. Amma daga bisani ana zargin sojojin haya na Rasha na kamfanin Wagner da kuma dakarun gwamnatin da kai wannan hari kan fararen hula. Ita dai motar fasinjan da lamarin ya ritsa da ita tana kan hanyar zuwa garin Gawo na arewacin Mali mai fama da tashe-tashen hankula daga ƙungiyoyin tsagero masu ɗauke da makamai. Ƙasar Mali da aka yi juyin mulki a shekara ta 2020 da kuma 2021 na ƙarƙashin gwamnatin mulkin soja a ƙasar da aka shafe shekaru ana artabu tsakanin ƙungiyoyin da ke alaƙa da Alka'ida da kuma IS masu kaifin kishin addinin Islama.
Kazalika gwamnatin mulkin sojan na samun tallafin sojojin haya na Rasha na kamfanin Wagner. Tun bayan raba gari da ƙasar Faransa da ta yi wa ƙasar ta Mali da ke yankin yammacin Afirka mulkin mallaka. Gaba ɗaya da aka muka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW, mu sake kuma gare ki Binta Aliyu Zurmi.
To an gaida Suleiman Babayo da ya fassara ya kuma karanto mana labaran na duniya.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji hukumomi a Afirka ta Kudu na ci gaba da gudanar da bincike akan musabbabin kisan gillar da aka yi wa wani fitaccen limamin addinin Islama ɗan luwaɗi. Gwamnatin ƙasar Kenya ta sa kafar wando da masu ƙirƙirar hotuna ko bidiyo da fasahar AI don kwaikwayon 'yan siyasa. A fagen shirye-shirye kuwa muna tafi da shirinmu na siyasa da kuma shirin lafiya jari. Amma za mu fara ɗauko tushen rahotanninmu daga jamhuriyar Nijar. Inda mahukunta a Nijar ɗin sun buɗe wani shafi na musamman wanda zai baiwa 'yan ƙasar daman yin tsokaci a kan zaman taron ƙasa da ke gudana a yanzu haka, wanda zai tantance makomar ƙasar a nan gaba. Daga jihar Tawa wakilinmu Isuhu Mamman ya aiko mana da wannan rahoton.
A yayin da ake ci gaba da tafka turanci a gurin taron, da dama ne daga cikin ƙasar suka samu sukunin tofa albarkacin bakin su bayan da shugaban ƙasar ya buƙaci da a buɗe wani shafi na musamman da zai bada dama ga kowane ɗan ƙasar da ya bada ra'ayinsa, duk da cewar ba su samu tafiya gurin taron ba. To sai dai duba da adadin al'ummar da ba su yi karatu a ƙasar ba, wannan matakin ya samu goyon baya, amma kuma jama'a musamman na karkara na da korafi irin su Malam Habibu.
Wannan shayi mun so a ce an buɗe shi ne watanni 8 baya, lokacin da an ka basa izini 'yan ƙasa su bayyana ra'ayoyinsu. Da tun lokacin na an buɗe wannan shayi da 'yan ƙasa sun ba su ra'ayinsu. Kuma da mun so a ce ana yin bokal ko kuma apel wanda mutum zai iya kira. Rubutu ba kowa ya iya rubutu ba, kuma ba kowa iya karanta ba, amma shi saurare kowa ya iya shi tun daga ƙasa sama.
Ga Malam Asumana ya ce ba ma nan gizo ke sakar ba, akwai wata matsalar ta daban.
Muna son mu haɗi saƙonmu inda zai zuwa ga kunnen shugaban ƙasa. To sai dai matsalar guda ce, ko kana son ka tura wani saƙo, data ke ta yi tsada, kuma sannan babu ingantaccen connection. Shi yasa gaskiya nan ma dai yana da kyau a ce an kula rema wajen connection kin nan, to balle mu da mutanen karkara.
A dai share ɗaya, bayan kwanaki 3 ana musayar yayu, rahotanni sun tabbatar da galibin bukatocin 'yan ƙasar sun fiye mai da hankali ne ga sashen adalci da shari'a ingantatta, kamar yadda Madan Rahanatu Aliyu Malam Barmu da ke wakiltar jihar Tawa ke cewa.
Muna fatan wannan saƙon da muka isar da na jama'a za a yi aiki da su a cikin kundi na ƙasa, sannan kuma bayan an yi aiki da su a cikin kundi na ƙasa ya zamanto a ce an yi su a aikace. Yawancin duk abin da mutane suka mai da hankali a kan shi shine fanni na shari'a. Aka ce wanda duk ya taka doka ya kamata a ce doka ta taka shi. Cikin kashi 100 in kuka ɗauka kashi 80 ko in ce 75 magana adalci ce ake.
To shin wai kowace hanya ma za a iya bi a zartar da adalci a ƙasar? Dr. Mumuni Ibrahim, malamin koyar da shari'a da dokoki a jami'ar Tawa, na cewa.
Ko shakka babu wannan wata dama ce wadda take da mahimmancin gaske, saboda ba kullum bane ake samun wannan dama. To kuma in dai ana so ƙasa ta tahi, kowa ya san wannan ka'idar, babu ƙasar da za ta zama wani abu a duniya ko kuma ta ɗaukaka a duniya ko komi ya tahi in babu shari'a da gaskiya. To ya ita gaskiya wannan ake ɗabbaƙa ta, ya shari'a wannan ake ɗabbaƙa ta, kaga nan ma wannan sai an zamna. Kuma abu na biyu, su wanda za su yi shari'a ya kamata a tantance wanda zai yi shari'a bai gamuwa da hukuma wadda take mulki, a ba su 'yanci ta huta daga hannun gwamnati. Dole ne kasashenmu su sha wahala in dai muka sa son rai a zuciyarmu.
Ko da yake wasu bayanai da ke kai suna komowa a shafukan sada zumunta na zamani na nuna cewar ana samun sabanin ra'ayi a zauren taron. To sai dai ga Malam Ali Bizo, mashawarci a fadar shugaban kasa, ya ce ba haka batun yake ba.
Wannan zancen banza ne, komisiyon ɗaya bayan ɗaya ina leƙawa. Ban ga inda akwai matsala ba, ban gani ba. Wannan duka mutane ne waɗanda ka son su kawo wani rabo kanu can daga wani ɓangare. Sai dai ɗan adam bai yiwa a ce a ta ra'ayi ɗaya. Yau in ka diba wannan ba abin mamaki ne ba wajen asisi wanga, ba laihi ne ba a ce ana samun 'yan saɓanin ra'ayi, dole sai an samu saɓanin ra'ayi.
Batun wa'adin riƙon ƙwarya da na shari'a da sabbin manufofin hulɗa da sauran ƙasashen duniya da kuma na tsaro na zaman kan gaba a mahawarar da ake tafkawa. A wannan Larabar ne dai ake kawo ƙarshen zaman taron wanda zai miƙa wa shugaban ƙasar raskunan ayyukan da suka yi na tsawon kwanaki 5. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar yanzu kuma za mu tsallaka makwabciyarta tarayyar Najeriya, inda hukumar ƙididdiga ta fitar da sabbin alƙaluma na farashin kayayyakin da ake amfani da su a ƙasar da ya nuna an samu ragowa daga kashi 34 cikin 100 zuwa kashi 24.4. Wannan ya faru ne sakamakon sake sabunta alƙaluman daga shekarar 2009 zuwa 2024. To ko al'ummar Najeriya sun fara ganin sauyi na farashin kayayyakin bisa waɗannan alƙaluman? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da wannan rahoton.
Hukumar mai kula da ƙididdiga ta Najeriya da ta kwashe tsawon shekaru 15 kafin sake sabunta alƙaluman na farashin kayayyakin da ake amfani da su a ƙasar, ta bayyana cewa an samu sauye-sauye a farashin kayayyakin da ta yi nazari a kansu. Sabbin alƙaluman sun nuna cewa farashin kayan abincin da ba su danganci barasa ba ya ragu daga kashi 51.8 a shekara ta 2009 ya zuwa kashi 41. Amma kuma kuɗin da ake kashewa a fannin kula da lafiyar jama'a ya samu ƙari ne. Dr. Abdullahi Jibrin shine shugaban sashen kula da tattara alƙaluma na hukumar ƙididdiga ta Najeriya da suka fitar da waɗannan alƙaluma.
Shine an tattara ainihin waɗannan abubuwa, sai aka ɗauki mafi ƙarancin dace a kuɗinsu, that's average kenan, sai aka auna da shi. Idan ka diba wancan ɗan ayat abin da ake kwatanta shi da shi, ana kwatanta ne da shekara na 2009. Muna da kayan abinci kimanin dacis 700 da wani abu ne, wannan kuma ana maganin 900 da wani abu.
Wannan na nufin yanzu 'yan Najeriya kayayyaki sun yi sauƙi ko za su yi sauƙi ko me ke nunawa?
Ba yana nufin cewa wai kaya sun yi sauƙi ba ne ba, kuɗin kaya suna nan yadda suke. Kawai dai lokaci ne na da aka kwatanta din shine zaka diba. Idan kana kwatanta 2009 misali, zaka diba cewa ai hawan kaya da aka samu ai bai kai abin da muke da shi yanzu ba.
Fitar da waɗannan alƙaluma dai na samar da kyakkyawar fata ga al'ummar Najeriya, musamman masu ƙaramin ƙarfi, akan farashin kayayyakin abinci da ya kai wa kowa a wuya. Na leƙa kasuwar unguwar Gwarinpa a Abuja domin gani da ido akan ko an kai ga samun raguwar farashin. Gani nan tsaye a kasuwar hatsi da ke na unguwar Gwarinpa. Malam, ya sunan ka ne?
Sunana Muktar Yawo Bashi.
To Muktar, na ga ga wake, ga gero, ga Madawa. Faɗa man nawa kuke sai da tiyar wake da tiyar gero da ta dawa a yanzu?
A da ana sayarwa 1,400.
Wanne kenan?
Gero da dawa, yanzu kuma 1,200.
To wake kuma fa?
1,800 yanzu ake sayarwa.
Da nawa yake?
Da yana 2,000.
Amma me ya kawo saukar farashin kayan abincin a yanzu bayan da farashin ya ci gaba da ɗagawa lokacin da aka yi girbi, inda a wancan lokaci ne bisa al'ada aka saba samun sauƙi? Malam Lawal Garba shine shugaban ƙungiyar masu noma da sarrafa masara a jihar Katsina da ke arewacin Najeriya.
Ga abin da muke ji a rahotanni, mun fahimci kaman ita gwamnatin tarayya ta ba wasu kamfanoni da wasu ainihin ƙungiyoyi wanda ke ta'ammali da ita masara wajen a ciyar da kaji da kuma ainihin kamfanoni masu sarrafa masara wajen yin kayayyakin abinci, ta ba su dama sun shigo da masara daga ƙasashen waje. To wannan masara da aka shigo da ita ta hita mu sauƙi wadda muka noma nan wurin.
Alƙaluman da hukumar ƙididdigan kan fitar da sukan fuskanci suka na yiwuwar katsalandan daga gwamnati. Mr. Adeyemi Adeniran shine shugaban hukumar ƙididdiga ta Najeriya.
There is no government interference any aspect.
Ya ce a duk aikin da muka yi babu katsalanda na gwamnati a cikin fitar da alƙaluman. Abin da muke samu daga gwamnati shine ƙwarin gwiwa domin mu fita mu bankaɗo duk abin da muka yi, shi yasa muka ɗauki lokaci kafin fitar da alƙaluman.
Before the result is being released.
Hukumomin kula da tsaren-tsaren kuɗi na Najeriya ne da ke aiki da alƙaluman da aka fitar wajen tsara manufofin tattalin arziki da batun albashin ma'aikata. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To masu sauraro, waɗannan rahotanni dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW a cikin shirinmu na rana tare da ni Binta Aliyu Zurmi. Kuma za a iya kasancewa da wannan shirin kai tsaye a shafinmu na YouTube DW Hausa da ma shafinmu na Facebook. Kafin shirin ya ci gaba, bari mu ɗan tsahirta.
Madalla, hukumomi a Afirka ta Kudu na ci gaba da gudanar da bincike akan musabbabin kisan gillar da aka yi wa wani fitaccen malamin addinin Islama Muhsin Hendricks, wanda ya kasance limami na farko da ya fito bainar jama'a ya bayyana kansa a matsayin ɗan luwaɗi, kuma ya mai da masallacinsa a matsayin mafaka ga masu neman jinsi ɗaya. To wai shin waye Hendricks? Musa Tijjani Ahmed na ɗauke da ƙarin rahoto akan rayuwar malamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. يومئذ يصدر الناس أشتاتا.
Muhsin Hendricks haifaffen birnin Cape Town ne da ke ƙasar Afirka ta Kudu, kuma ya karanci addinin Islama a ƙasar Pakistan. Limamin da ke kasancewa abin koyi ga masu neman jinsi ɗaya a ƙasar ya shafe shekaru sama da 30 yana da'awar addinin Islama, musamman ba da fatawa masu sarƙaƙiya kan halasci ko kuma kariya ga masu neman jinsi ɗaya da ake nuna wa wariya a sassa daban-daban na ƙasar. A shekara ta 1996, Hendricks ya kafa masallaci mai suna The Inner Circle, wato Masjidul Umma, da ke tattara masu neman jinsi ɗaya waɗanda ke fuskantar tsangwama a cikin al'umma, inda yake yada da'awar ba su kariya da kuma yaƙi da mummunar ɗabi'ar wariya da ake nuna musu.
Imam was not teaching people to become gay, was not teaching people to be homosexual.
Shoki Wafula Silas, wani mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar Afirka ta Kudu kenan, inda yake cewa limamin ba koyar da neman jinsi ɗaya yake ba, ba koyar da aiki wa maza yake ba, kawai koyar da mutane addini yake da kuma yadda za su fahimci dukkan wasu al'amura na ci gaba da kuma fahimtar aƙida.
Understanding your faith.
Muhsin Hendricks ya game da ajalinsa ne a birnin Gqeberha da ke kudancin ƙasar ta Afirka ta Kudu, kamar yadda sanarwar 'yan sanda ta bayyana. 'Yan sandan sun kara da cewa wata mota ce ta tsaya a gaban ta limamin, sannan wasu mutane biyu fuskokinsu a rufe suka buɗe wuta kan limamin addinin Islaman da ya fice wajen da'awar mu'amala da masu neman jinsi ɗaya, bayan ya dawo daga wani waje da ake kyautata zaton ya ɗaura wasu mata 'yan maɗigo aure a yankin Gqeberha. Masu fafutukar kare haƙƙin masu neman jinsi ɗaya irin su Reverend Ecclesia de Large na kallon kisan a matsayin tsantsan tsana da ake nuna wa 'yan LGBTQ.
Muhsin stood with marginalized Islamic queer young
Ta ce Muhsin mutum ne da ya tsaya tsayin daka wajen ganin ya kare martabar masu neman jinsi ɗaya musulmi, kamar yadda kuka sani yana ba su makwanci da horas da su kai har ma da ba su ilimi da kuma ƙarfafa musu gwiwa wajen gudanar da sabuwar rayuwa cikin jin daɗi da walwala.
as authentic as possible.
Afirka ta Kudu na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka halasta ayyukan masu neman jinsi ɗaya a bainar jama'a. To sai dai rukunin mutanen na fuskantar barazana daga wasu masu tsatsauran ra'ayi. Khalid Sayyid, memba ne a kwamitin jam'iyyar ANC a lardin Cape Town, ya yi tir da kisan da aka yi wa limamin.
This was a cold-blooded murder, which needs to be
Ya ce wannan kisan gilla ne wanda ya kamata kowa ya tir da shi ba tare da shayin komai ba. Muna kira ga hukumomi da su tabbatar da adalci wajen bibiyar haƙƙi, kuma abu mafi mahimmanci shine tattaunawa kan yadda za a rage tasirin tsatsauran ra'ayi da kuma kawo ƙarshen nuna ƙiyayya a Afirka ta Kudu.
and intolerance and bigotry needs to be broken down in South Africa.
Majalisar Malamai ta ƙasar Afirka ta Kudu a wata sanarwa da ta fitar ta ce duk da cewa tana adawa da mummunar koyarwa da fahimtar da Hendricks ya yi wa addinin Islama, to amma kuma tana Allah wadai da kisan gillar da aka yi masa.
To a nan kuma mahukunta ne a ƙasar Kenya suka saka kafar wando ɗaya da masu ƙirƙirar hotuna ko bidiyo da fasahar AI don kwaikwayon 'yan siyasa. Matakin da wasu ke ganin yunkuri ne na takunkumi kan 'yancin faɗin albarkacin baki. Abdulrahim Hassan na ɗauke da ƙarin bayani.
A ƙasar Kenya, masu fasahar sarrafa ƙirƙirarriyar basira ta AI da 'yan fafutuka a yanar gizo sun sa kafar wando guda da gwamnatin ƙasar bayan da hukumomi suka fara farautar masu jirkita hotunan mutane da fasahar AI, musamman 'yan siyasa. Mark Kaigawa na ɗaya daga cikin ƙwari masu harkar fasahar zamani wanda kuma shine mamallakin kamfanin Nendo a Kenya, yana mai cewa.
Citizens have in their own way been exercising what some would call greater than their
'Yan Kenya suna da damar bayyana ra'ayinsu ta kowace tsiga da suke buƙata, abin da wasu ke gani kamar wuce makaɗi ne da rawa. Tun kafin Elon Musk da tawagarsa su ƙaddamar da manhajar Grok, Akwai fasahar AI da ake iya sarrafa hotunan mutane a ciki, har ma a baya an ƙirƙiro hotunan wasu fitattun 'yan siyasa a cikin makara.
Together, you can generate images in there. And some of the ones that have been generated have been of